Ko bayan ƙoƙarin da kwamitin nan da ke ƙarƙashin tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar ke yi, wanda ke haɗa 'yan siyasa wuri ɗaya su sanya hannu ga yarjejeniya ta wanzar da zaman lafiya a lokutan gudanar da lamuran su na siyasa. Wasu hukumomi na gudanar da irin wannan aikin, kamar yadda rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi a shekarar da ta gabata kamin a soma yakuwar neman zaɓuɓɓuka.
Hakika mun sanar da su, kuma kamar yadda kuka gani sun ɗauki alkawarin za su koma su sanar da magoya bayan su da su bi ƙa'idoji, kada su yi abin da zai kasance ya saba tsaro da dokokin Najeriya.
Kwamishinan 'yan sanda kenan a jihar Sokoto, Muhammad Usaini Gumel, lokacin da suka haɗa jam'iyyun siyasa wuri ɗaya kan wannan manufar. Sai dai bayan soma yekuwar neman zaɓuɓɓuka, lamarin ya fara sauyawa, inda wasu da ake tuhumar 'yan bangar siyasa ne suka kai hari ga ayarin gwamnan Sokoto bayan dawowarsu daga yekuwar neman zaɓe. Gwamnan, wanda ke tare da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP na jihar Kebbi, sun samu tsira daga wannan harin. Sai dai wasu jama'a da ke cikin ayarin sun sha ruwan duwatsu. Gwamnan ya yi tsokaci akan wannan harin.
To, mune musu kashedi ga irin wannan hali wanda ba shi da kyau. Kuma duk wanda ya abin da bai dace ba, doka za ta yi aiki ne a jihar Sokoto. Mu ba mu takara faɗa ba, mu neman faɗa, kuma kada a takare mu. A bari a zauna lafiya. Dama mu abin da muke cewa, abin da muka yarda da shi, abin da ya mu shine a zauna lafiya. Waye muna faɗa da bandit? Waye muna faɗa da area boys a cikin gari su samu zaman lafiya?
Shi ma kwamishinan yaɗa labarai a jihar Sokoto, Muhammad Aqibat Alhatu, ya bayyana cewa tuni an kama ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma da kai wannan harin.
Kowa ya ga attack ɗin da aka yi jiya, kowa ya ga fitar da muke da abubuwan da aka yi. Su suna fita lami lahiya, muna da gwamnati, ba mu yadda yaranmu ko wasu matasa ko wasu masu bin mu su yi attacking kowa ba. Tsari na gwamnatin jihar Sokoto shine a yi kamfen lahiya, a yi zaɓe lahiya, bai yadda da duk wani tashin hankali ba. Amma wannan yaron a jiya, cikin ikon Allah, bayan wannan attack, mutanen da suke neman shi dama civil defense suka kama shi, yanzu haka yana hannunsu.
Na tuntuɓi kakakin jam'iyyar APC na jihar Sokoto, Samba Bello Dan Chadi, sai dai ya tura min rubutaccen sako wanda ya nisanta jam'iyyarsa ta APC daga wannan aika-aika, wadda ya ce ba ta cikin koyarwar jam'iyyar ta APC da ma da'awar da shugabannin ta ke yi a jihar Sokoto. Masu sharhi akan lamuran yau da kullum irin Farfesa Bello Daudon Bada na ganin cewa ba yarjejeniyar sa hannu kawai ya kamata a riƙa shirya wa 'yan siyasa ba, har da hukunta masu kunnen ƙashi.
Dole za akwai hukunci, kuma hukuncin nan a aikata shi, kuma jama'a su san an aikata shi domin wasu gobe kada su sake. Amma in don an yi taro kawai kamar shan shayi ne, an ba da shahara, an samu takardu hannu, an je an ɗauki takardu an sa ga fayil an rufe shi kenan, to kullum za a samu abin nan waɗanda yake za su yi abin da bai dace ba. Kuma yanzu da wannan ta fara faruwa, ya kamata a ɗauki mataki maza maza.
Yanzu dai da yake akwai sauran kusan wata 2 kamin lokutan zaɓuɓɓuka, matakin da mahukunta za su ɗauka akan magance irin wannan matsalar kan iya nuna yadda za a magance ta ko akasin haka. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.